Da sunan mai kashewa da rayawa, Allahu sarki ɗaya. Mahaliccin jinni wal insi, ya algani kalikin duniya. Kayo cuta da magani, kai masana ilimin su baki ɗaya. Fanni fanni a ɓangaren masana taurari akwai wani ɗaya. Shahararren malamin nan Usama na Annabi mai mana gudunmuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وبعد، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni ƙaramin almajirinku Usama na Annabi. Insha Allahu Rabbi, mun tsaya a wannan bigire ne, a wannan guri za mu bayani akan burjin namijin Jauza a fuska ta biyu, insha Allahu. Idan wannan ne shigonka na farko wannan tasha, ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe. Shine za mu gane cewa lallai kuna jin daɗin bidiyon da muke kawowa, kuma kuna karuwa kuma kuna amfana. Insha Allahu Rabbi, za mu yi bayani akan burjin namijin Jauza a fuska ta biyu. In ka san kai hawa'i ne, to ka tsaya ka dinga bibiyan wannan tasha, insha Allahu Rabbi, da duk wani burji naka. In dai baka samu bayani akan burjinka ba, a ci gaba da bibiyo a wannan tasha, insha Allahu Rabbi. Sannu a hankali kowa zai san burjinsa da kuma sauran bayanai akan sa, akan rayuwarsa da sauransu da insha Allah, saboda tabbatarwa da kuma ƙara samun natsuwa da gamsuwa. In ma ba wajen mu ka zo ba, in ka je wajen wani malami ya bincika maka burjinka, to insha Allahu Rabbi ka bibiye mu a wannan tasha tamu, zaka ji bayani dalla dalla na kowane burji tare da ni almajirin ku Usama na Annabi, insha Allahu Rabbi, a wannan tasha. To, bayani akan burjin namijin Jauza'a fuska ta uku, ko kuma in ce fuska ta biyu kai, shine wanda aka haifa a kwanaki 10 na tsakiyar burjin Jauza'a, wanda kuma tauraron Murik ya dube shi. Wato mai wannan burji yakan zama mutum ne baki ko kuma wankan tarwaɗa haka, ko kuma ka same shi mai ɗan launin jaja-jaja. Sannan kuma a cikin farin idonsa akwai ɗan launin kaman shuɗi-shuɗi haka a cikin farin idonsa, amma kaɗan. Sannan mai wannan burji yana da yalwan gashin gira da kuma lamsassun idanuwa. Yana da yalwan gashin gira da kuma kyawawan idanuwa da lamsassun idanuwa, musamman in ya zo rufe ido. To Allah ya masa wannan baiwa mai burjin Jauza a fuska ta biyu, namiji kenan. Sannan kuma wato ainihin akwai alama a fuskarsa ko wani tabo a fuskansa haka. Lallai akwai alama ko wani tabo a fuskansa, ko kuma a samu wato ainihin alaman ƙunan wuta a fuskansa, ko kuma a jikinsa dai akan samu wannan. Sannan kuma mai wannan burji gaskiya fuska ta biyu, namijin Jauza a fuska ta biyu, yana da saurin fushi sosai. Nan da nan za a ga ya ɗau fushi. Eh, gaskiya yana da saurin fushi, ba sa son raini. In ka san kina da miji Jauza'a, to sai ki kula, gaskiya yana da saurin fushi. Kuma yana da saurin mai da martani. Duk abin da aka yi masa baya jira. Nan da nan zai ɗau mataki akai, zai mai da martani akai. To wannan shine. To in ka san ɗabi'a mutum haka yake, kaga sai ka ci maganin zama da shi, sai ku zauna da shi lami lafiya, ko ka zauna da ita lami lafiya. To in zan zauna da mutum, zan fahimce shi, me ɗabi'unsa, menene yake so, menene baya so. To in ka fahimci ɗabi'un mutum, sai ka ci maganin zama da shi, sai ga an zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi da annashuwa kuma da mutunta juna. Amma baka san me bana so ba, ban san me baka so ba, to wannan zama akwai damuwa. Ko zama da ake kawo mana kyasa-kyasan wani lokacin zama tsakanin ma'aurata. Ina mai baku shawara a daidai wannan lokaci, dama ta zo wanda zan iya isar da wannan saƙo a daidai wannan guri. To idan ka san kana zaune da matarka, tunda mafi yawa gaskiya ba a cika samun matsalubanci ba. To in ba a samu ba, ko da ma an samu ɗin, ka tsaya ka fahimci menene ɗabi'o'in matanka, meye halayenta, meye take so, meye ba ta so. Ke ma ki tsaya ki karanci halayen mijinki, meye ɗabi'o'insa, menene yake so, meye baya so. To in aka yi haka sai a zauna lami lafiya. Amma in ba haka ba, to sai ku ga kuma akwai damuwa. To namijin Jauza'a da fuska ta biyu mutum ne mai saurin mai da martani. Idan aka masa abu baya jira. To.
Kun gani? Sannan kuma idan ya fushi kuma baya jin maganan kowa, sai ya aiwatar da abin da ya niyya. Kin ga in kin san kina da miji mai wannan, in ki garansa ya bashi, to ki bashi haƙuri saboda a samu zaman lafiya. Saboda in ya fushi baya jin maganan kowa, sai ya aiwatar da abin da ya niyya. Kuma sannan Allah yakan azarta shi da dukiya mai yawa a rayuwarsa. Lallai Allah yakan bashi dukiya, in ma bai zo yanzu ba, to insha Allah rabbi nan gaba zai zo. In Allah ya so ya dai dage da addu'a da kuma kaddarori sosai, Allah yakan azurta shi da mallakan kaddarori. Sannan kuma ana jiye masa tsoron faɗowa daga saman wani guri mai nisa, daga saman bene ko saman bishiya ko saman dutse ko saman wani abu mai fusa haka, ana jiye masa wannan tsoron, sai ya kula da yawan haye-hayen sama. To Allah ya ba mu dacewa. Sannan kuma idan Allah ya sa lokacin da aka haife shi tauraron Murik yana sa'idi, Murika kenan, idan Allah ya sa yana sa'idi aka haife shi, yakan zamo alƙali ko sarki ko hakimi ko kuma ya zama wani babban marubuci ko mawaƙi. Lallai yakan zama haka. Sannan kuma idan kuma Allah ya sa akasin haka, tauraron Murik yana halin nahisanci aka haife shi, to kuma akan iya samun kishin abin da na faɗa, shine sai ya zamo wato ainihin mai yawan zub da jini, mai yawan zub da jini. To kan tura mutane ruwa a ciki. Abin da nake magana akan zai zama mai yawan zub da jini, Malam Jauza a kar ka jawo shi na ba ina nufin dan fashi da makami ba ne, ina nufin mai yawan zub da jini zai zama kamar mahauci haka ko dai makamancin irin wayannan mahauci. Yakan iya zama mahauci mai yanka a wannan. To Allah ya ba mu dacewa. Idan ko kuma ya zama mai fiɗan dabbobi idan yana da hisi aka haife shi kenan. To alhamdulillah, wannan shine bayani akan burjin Jauza a fuska na biyu insha Allah. Saura kuma fuska ta uku. Kar ku manta kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. A kar a manta a yi mana liking a wannan tasha, sannan a danna subscribe saboda samun sabbin bidiyoyinmu da karatuttukan mu da zarar mun daura. Muna amfani da wannan dama muna sanarwa masu buƙatan bincike akan burjinsu ko akan rayuwa ko bincike akan aure da sauransu, duka za su iya zuwa su yi bayani insha Allahu rabbi. Za mu yi musu bayani akan matan da ya kamata su aura da kuma garin da ya kamata ka je neman kuɗi da kuma irin sana'o'in da ya kamata ka yi da dai sauran buƙatu na rayuwa. Ko in kuma bincike ne akan wani al'amura ya rikice ko ka rasa gane yanayin jikinka, muna yin bincike akan rayuwa gaba ɗaya, mu fitar ma da bayanai da sauransu. To insha Allahu rabbi, kada ya kuma ta kuna tare da ni almajirin ku Usama na Annabi. A masu buƙatan zoben burjin su, wannan zobe mai tarin baiwa da albarka, kun gan shi nan, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Wannan zobe yana dafa'i, wato kariya kenan, kariya ne mai ƙarfi, tsarin jiki ne mai ƙarfi da jalabi, ma'ana buɗewan harkoki, jawo maka alkhairai. Sannan yana maganin rariyan hannu, yana maganin kambun baka. Akwai kuma mai aiki biyu, tauraron ɗan adam, shi kuma yana taimakawa wajen samun promotion a rayuwa. Zaka ga ko sha'iri ne yana da wannan zobe a hannunsa, za ga insha Allahu rabbi jama'an da yake tarawa na daban ne, ɗaukakansa kuma za ka ga a cikin duniya daban ne. Ko sarki ne yake sa wannan zobe, to insha Allahu rabbi Allah zai kiyaye shi daga sharrin bakin mutane da jefe-jefe da kuma wato ainihin mugayen abubuwa da za a dinga kulla masa. Sannan akwai na Ismullahi da azam mai aiki 100 ba ɗaya, shi kuma insha Allahu rabbi yana ƙara wa mutum buɗi, ya danganta daga irin sana'ar da kake yi, samun manya-manyan alkhairai wanda baka yi tsammani ba, zai kira ka ya baka kwangila ko a baka alkhairi ko kuma yana maganin rariyan hannu. Wanda aka ce yana samun kuɗi bai san inda suke zuwa ba, to insha Allahu rabbi in ya sa wannan zobe, Allah zai daidaita masa arzikinsa insha Allahu rabbi. Masu buƙatan kuma addu'o'i da dafa'i da kuma wasu abubuwa, magunguna jinyoyi daban-daban, insha Allahu rabbi wannan cibiya tamu tana taimakawa. Kamar yadda kuka sani, ni ne almajirin ku Usama na Annabi, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Masu buƙatan binciken ko kuma zoben ko kuma wani bayani, ƙarin bayani, za su yi kiran mu a wannan lamba kamar haka: 09021869310. Lamban WhatsApp kuwa shine 08146534533. Lamban wato ainihin WhatsApp ɗayan lamban ita ce 08060593486. Masu buƙatan kawo mana ziyara kuma, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano, ƙaramar hukumar Dala. Insha Allahu rabbi in ka zo ka ce a kawo ka titin Malam Sani mai shirin, to insha Allahu rabbi za a kawo ka. Daga nan sai ka kira waya ko kuma daga nan ka tambaya, za a kawo ka inda muke insha Allahu. Alhamdulillah, wannan shine bayanin mu, sai kuma mun haɗu wato ainihin a bidiyo na gaba insha Allahu. Burjin namijin Jauza'a fuska na uku kenan insha Allah. A ci gaba da bibiyan mu insha Allahu rabbi, sannan a hankali kowa zai samu bayani akan burjinsa da kuma fuskokinsa. To a cikin wannan fuskan zaka iya gane a A wani burji kake, wani fuska kake kuma? To insha Allah rabbi, wannan shine bayanin mu na yau. Abinda aka ji kuskure, wannan daga mu ne. Abinda kuma aka ji mun yi daidai, wannan falala ce daga Allah. To Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi, iyayen mu kuma da muka rasa Allah ya musu rahama, waɗanda kuma iyayensu suke raye Allah ya raba mu da su lafiya. Wannan shine bayanin mu na yau, sai kuma mun haɗa kashi na gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.